Da take a nan babban birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député San Metar, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi na Riyadus Salihin, littafin da muke karantarwa, muke gabatar da shi kowace rana irin ta yau a daidai wannan lokaci. Yau muna 22 ga wata na shidda, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace shekara 1446, wanda kuma ya yi daidai da 21 ko 23 ga wata na 12, shekara 2024. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya amintar da mu, ya ba mu faɗin abin da yake shine daidai, kuma ya ba mu ikon aikata shi. Wanda wannan darasi shine darasi na 126 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Allah ka ba mu ikhlasi kuma ka ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa. Kamar da muka saba, mukan yin ƙoƙarin lalabo tambayoyi daga cikin tambayoyin da 'yan uwa suka turo domin rage tambayoyin da suke da. Tambaya ɗan uwa yake cewa, wani abu ne na farko idan an bizna mutum zai fara haɗuwa da shi? Kenan in an turbuɗe mutum, menene abu na farko da zai haɗu da shi? Shine tambayarsa. Idan aka turbuɗe mutum a cikin kabari, abu na farko da zai fuskanta yayin da waɗanda suka bizne shi suke juya baya domin komawa gidaje ko gida, Allah maɗaukin sarki yakan maido masa a rayuwarsa, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari a cikin hadisin Abu Sa'idin al-Khudri. Yakan jin kukan takalman 'yan uwansa za su koma gida, akan maido masa a rayuwarsa. Wannan kuma fayahya hayatan barzakhiyya, mutum zai yin rayuwa ce, rayuwa irin ta barzakh, wadda take la ya'lamuha illa Allah, babu wanda ya san yadda rayuwar nan ke kasancewa sai Allah madaukakin sarki, sai wanda kuma ya cinci kansa a wannan halin. Ba rayuwa ba ce irin rayuwar duniya da za ka iya motsi ko yadda za ka iya yin kuwa a jika, ta sha bamban da rayuwar da ka yi a nan duniya. Ba rayuwa ba ce da za ka kwatanta ta da hankalinka, kamar yadda ka yi wata rayuwa kahin ka zo duniya cikin cikin mahaifiyarka, in ka kwatanta ta da hankalinka za ta saba ma hankalinka. Ka yi wata rayuwa, in ka yi tunani yadda kan rayu cikin cikin mahaifiyarka, kuma kan rayu kake ci, kake sha, kake yin duk abin da ɗan adam ke yin cikin ciki, da za a maida ka yanzu ba za ka rayu a wannan wurin ba. Rayuwa ce wadda la ya'lamuha illa Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari, kuma dole mu gaskanta. Ya atihi malakan, mala'iku biyu za su zo ma mutum, mala'iku biyu za su zo ma bayan an maido ma da rayuwarka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa fayujlisanihi, za su zaunar da kai cikin kabarinka. Kaji wani iko na Ubangiji. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari. Kuma yana daga cikin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wa tasdiquhu fima akhbara, duk abin da Annabi ya ba da labari dole ga gaskanta. Za a zamnar da mutunan nan kuma za a yi mishi tambayoyi. Waɗannan mala'ikun fayas'alani ko fayaqulani lahu, za su ce ma wannan mutunan da yake cikin wannan kabari, man rabbuka? Wannan yana nan hadisi ne da Imam Bukhari ya fitar, haka Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi ne wanda muttafaqun alai.
Za su mai tambaya guda uku, kowa sai an yi mai waɗannan tambayoyi. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a cikin wannan hadisi na Abu Sa'id, yake cewa al'ummata Allah zai jarabce ta a cikin kabari. Al'ummata abun jarrabawa ce da za a mata a cikin kabari. Kowanne sai an mishi waɗannan tambayoyi: man rabbuka, ma dinuka, wa man nabiyuk. Tambayoyi guda uku da za a yi ma kowa, waɗannan mala'iku za su yi ma kowane ɗan adam. Idan mutum wanda ya bi Allah ne, nagartacce ne, ya yi tauhidi, ya kaɗaita Allah, ya bauta ma Allah, ya ji tsoron Ubangiji a nan rayuwarsa ta duniya, idan an yi mishi tambaya wane ne Ubangijinka, Allah Maɗaukakin sarki zai tabbatar da shi ya ba da amsa. Shine a cikin Suratu Ibrahim Allah ke cewa yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya. Allah zai tabbatar da masu imani waɗanda suka bi Allah, suka bi shiriyar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah zai tabbatar da su bil qawli sabiti, da tabbatattan zance a nan duniya. Shine za su mutu akan tauhidi, za su tsaya akan tauhidin nan a nan duniya, ba za su yi ma Allah shirka ba. Sai Allah ce wa fil akhirah, haka ranar tashin kiyama, ma'ana cikin kabari, Allah zai tabbatar da su wajen ba da amsa daidai. Saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi, sahabbai sai suke cewa ya ma'aikin Allah, wane ne daga cikin al'ummar ka wanda ba zai hirgita ba yayin da ya ga mala'ikun nan da manya-manyan gudumomi na ƙarfe sun zo kuma suna ma ɗan adam tambayoyi? Ai za mu firgita, za mu kasa ba da amsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wannan aya: yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah zai tabbatar da masu imani a nan rayuwarsu ta duniya da zance wanda yake tabbatacce, haka kuma a cikin kabarinsu Allah zai ba su ikon ba da amsa daidai. Duk tambayar da aka yi musu za su ba da amsa. Wane ne Ubangijinka? Za mutum zai ce Allah ne Ubangijina. Ma dinuka? Wani addini kake yi? Wani addini ne naka? Mutum zai tabbatar da cewa ya mutu akan musulunci. Wa man nabiyuka? Wane ne annabinka? Duk am tambayoyin da aka yi mutum zai ba da amsa idan mutumin da ya bi Allah ne. Allah ka samu iya ba da amsa daidai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wanda yake munahuki, ya yi musulunci dan a ce yana yi, ko yana ibada dan a ce yana yi, wanda bai mutu da tauhidi ba, munahuki daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa da an yi mishi tambaya ba zai iya ba da amsa ba. Shine Allah ya ce wayu dillu Allahu zalimin, Allah zai batar da azzalumi. Walau kana muta'alliman wa qara al-kutub, ko da malami ne, ko da ya sani ya karanta cikin littattafai irin waɗannan tambayoyin da za a yi mana, ko da mutum ya san su, wai ka ce ka rubuta su ka har da ce ko ka san su a nan duniya, a'a, ba sanin su ba ne zai sa ka ba da amsa daidai, kuma ba jahiltar su ba ne zai sa ka kasa ba da amsa. Allah ya ce wa yudillu Allahu zalimin, azzalumi Allah zai batar da shi, ko da ya san amsar zai rikici, zai rudi, shi kasa ba da amsa. Allah ka kare mu. To waɗannan su ne abin da za su farawa ga kowane mutum idan an bizne cikin kabari. Tambaya guda uku da za a yi ma kowa, wanda ya ba da amsa daidai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a buɗe mishi ƙofa daga cikin ƙofa aljanna, za a wasa'a, za a buɗe kabarinsa. Allah ka samu na daga ciki. Idan yan ba su manta ba, muna karatu cikin babu birril walidaini wa silatil arham, babin da ke magana kan biyayya ga mahaifa da kuma sada zumunci. Falalar biyayya ga mahaifa da kuma ƙoƙari wajen sada zumunci. Na'am, ina muka tsaya?
وعن زينب الثقفية امرأة عبد الله بن مسعود رضي الله عنها عليه وسلم: تصدقن يا معشر النساء ولو من حليكن. قالت: فرجعت إلى عبد الله بن مسعود فقلت له: إنك رجل خفيف ذات اليد، وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أمرنا بالصدقة، فأته فاسأله، فإن كان ذلك يجزئ عني، وإلا صرفتها إلى غيركم. فقال عبد الله: بل ائتيه أنت. فانطلقت، فإذا امرأة من الأنصار بباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، حاجتي حاجتها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ألقيت عليه المهابة، فخرج علينا بلال فقلنا له: ائت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره أن امرأتين بالباب تسألانك أتجزئ الصدقة عنهما على أزواجهما وعلى أيتام من حجورهما، ولا تخبره من نحن. فدخل بلال على رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: من هما؟ قال: امرأة من الأنصار وزينب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الزينبات هي؟ قال: امرأة عبد الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لهما أجران، أجر القرابة وأجر الصدقة. متفق عليه.
Hadisi na 15 daga cikin hadisan da suke cikin wannan babi, malam yake cewa wa an Zainab thaqafiyya ko wa an Zainab thaqafiyyati imra'ati Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhuma. Hadisi daga Zainab al-Thaqafiyya, matar Abdullahi dan Mas'ud, yardar Allah su ƙara tabbata a gare su gaba ɗai, da ita da mijin nata. Qalat, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'aikin tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa: tasaddaqna ya ma'asharan nisa'i, ya ku taron mata, ku yi sadaka, ku yi sadaka. Annabi ce: walau min huliyikunna, koda da kayan adanku ne, koda da kayan ado. Alhuli shine sarƙoƙi ko mundaye ko zabba, duk abin da mace ke yin ado da shi, shi ake kira alhuli. Annabi ya umarce su da cewa su yi sadaka. Idan mace ba ta da kuɗi ko ba ta da abin da za ta yin sadaka da shi, to ko da da kayan adanta ne da take yin ado da shi, ta yi ƙoƙari ta yi sadaka, saboda haɗarin da suke fuskanta. Ai kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yana tare da Bilal ranar da aka yi idi, Annabi ya je wajen mata sai ya kira su ya ce: ya ma'asharan nisa'i, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku yawaita sadaka, fa inni ra'aytu kunna akthara ahli nar. Annabi ce: na gan ku ku ne mahi yawan yan wuta. Annabi sai umarci mata da su yawaita sadaka, saboda sadaka tana karewa daga shiga wuta, tana karewa daga musifa. Annabi ce: na gan ku ku ne mahi yawan yan wuta. Kaga ba ruwaya guda bace kenan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yawan umartan mata da su yi sadaka, saboda rauninsu, saboda ƙarancin ibadarsu, saboda tawayarsu ta mi ta ibada. Kamar yadda muke ba da misali shine in ka kasa ibadar namiji 100, da wahala ka samu mace ta kwashi 70, musamman ko da mace ce mai ƙoƙarin ibada, saboda akwai wani uzuri da ke gitta musu wanda ke tauyar da su wajen yin ibada. Kaga mace wadda take lahiyayya, wadda take al'ada, ƙarshen kowane wata sai ta yi. In kwana 7 take yi, in kwana 10 take yi, in sati take yi, in kwana 3 take yi, kaga waɗannan kwanakin za ta zamanto cikin rauni.
Ba ita ba sallah, ba ita ba ɗauka Alkur'ani ta yi karatu, duk ta samu bi ma'ana tawaya ta ibada. To ko da ma lahiyar su lau, sha'anin mata sai ɗaiɗaiku waɗanda suke da juriya wajen ibada. To saboda haka da kuma rauninsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da cewa su rinka sadaka. Idan ba su da abin da za su yi sadaka na kuɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa walau koda min huliyi kunna, koda daga kayan adanku ne, koda daga sarƙoƙinku ne, ku rinka yin sadaka. Qalat, sai ita Zainab mata Abdullahi bin Mas'ud sai take cewa faraja'tu ila Abdullahi bin Mas'ud fa qultu lahu, sai na dawo gida inda Abdullahi dan Mas'ud, sai ni ce masa, mijinta kenan ko, sai take ce masa innaka rajulun hafifu dhatil yadi, kai mutum ne wanda kake da bi ma'ana sauƙin hannu, bi ma'ana kana da ƙarancin abun hannu, mutum ne wanda bai da dukiya. Ibn Mas'ud, mun san kuma wane ne Ibn Mas'ud ko? Ibn Mas'ud hadimi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana daga cikin hadimai masu yi ma Annabi hidima. Yana shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ba tare da izinin Annabi ba, saboda yadda Annabi ya aminta da shi, yakan shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai kawansa. To sai take cewa kai mutum ne wanda kake da ƙarancin abun hannunka, bi ma'ana baka da dukiya, talaka ne kai. Shine ma'anar innaka rajulun hafifun dhatil yadi wa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma take cewa lalle annabin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, qad amarna bis sadaqati, Annabi ya yi mana umarni da mu yi sadaka fa, mu yi sadaka. Fa'atihi, ka tai wurin Annabi yanzu, fas'alhu, ka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa in kana dhalika yujzi'u anni, idan ya zamanto zai wadace ni in baka sadaka, ko ku in baka zakka in zakka ce zan fitar, ko ku in yi ma kyauta in hakan yayi, ka tai wurin Annabi ka tambaye shi in zan iya ɗaukar zakata in baka, ko ku zan iya ɗaukar kuɗina in baka a matsayin kyauta ko a matsayin sadaka. Shine ma'anar fas'alhu, ka tai wurin Annabi ka zo masa, kai ma Annabi wannan tambaya. Kenan ita ma wadaciya ce, tana da kuɗi. Kenan kaga an samu akasi, mata da kuɗi, miji talaka. Kenan ana samu haka ko, mata ta zamanto tana da kuɗi, miji talaka, tunda kuɗin mata ba abki su abki gare su ko, duk da cewa ba albarka suke samu ƙwarai ba wani bi ga wasu, tunda suna ba amfani aka yi da su ba galibin su. Ga mace da kuɗi tana adashe, kai baka da labari, tana can a bata ta kwasa jikuna ɗaruruwa, kai baka sani ba, can take harkokinta, sai da asiri ya tonu. To dai ita tana da kuɗi, mai kuɗi ce, amma mishin Ibn Mas'ud talaka ne. Sai take cewa ka tai wurin Annabi ka tambaye shi in zai yi in ɗauki kyauta ko sadaka ko zakka in ɗauka in baka, wa illa saraftuha ila ghairikum, idan kuma bai halatta in baku sai in ba da su ga waninku. Kenan in bai halatta in baka sai in ba wani wanda yake halal ne in bashi, tunda kai mijina ne. Kenan in ba zan baka ba, ko in addini bai ba da dama in baka ba, to sai in bayar da ita ila ghairikum, zuwa ga waninku. Faqala Abdullah, sai Abdullahi ibn Mas'ud sai yake ce mata bali itihi anti, ke dai ki ki tambaya Annabi. Eh, ta tai da kanta, shi dai bai tayya, ya bata umarni kenan ta tai. Eh, ka a tai shi tai shi dawo ce Annabi ya ce a bashi, ta ce to kaka haka haka, ta tai da kanta ne ta shiyo, ka ta ce yayi toge ko dan dai shi za a ba kenan. Shi yasa sai ce bali itihi anti, ki tai da kanki ki tambaya. Kuma wannan malumai suke cewa kenan yana nuna halaccin mace tana iya taya ta yi tambaya, tana iya taya ta yi tambayi malam ko ta tambayi wani, ba an haramta yin haka ba, saboda gashi ya ce bali itihi anti, ke da kanki ki ki tambaya. Take cewa fantalaktu, ni da kaina sai na kamo hanya na taho bakin ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina zuwa fa'idan ra'atun min al-ansar bi babi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ina zuwa sai na iske wata mata, ita ma tana daidai ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Take cewa hajati hajatuha, buƙata ta ita bukatata, tambayar da nizo zan yi ita ma an yi katari, ita ce ita ma za ta yi.
Kenan ta iske daidai wata mata bakin ƙofar gida Annabi, ana jiran Annabi ya hutu. Ba su haɗa ma Annabi kurun ba, ba su buga ma Annabi ƙofa ba, ba tsaya sun kai ta kuwa ba, Annabi na nan. Da za ka zuwa gidan malam kai ta buga mai ƙofa, malam na nan, tura kirayo shi. Bakin ƙofa sun ka tsaya. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Zainab take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance qada ulqiyat alaihi mahabatu, an shehuwa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kwarjini. Annabi mutum ne mai kwarjini wanda wani bi kana ma son ka tambaye shi sai ka kasa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi yana da kwarjini. Mutane da yawa sun zo wani bi da wani hushi ko da wani abu haka, da sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga sun kasa magana. Masu tambaya ma sai kaga sun kasa. Akwai daga cikin sahabban da suna jin kwarjinin Annabi su tambaye shi, sai dai su turo dan aiki. Kamar da sahabbai suke cewa, Ibn Umar, Ibn Mas'ud da Ibn Mas'ud suke cewa so da yawa mukan cin ribatar wautar ƙauyawa. A'a, an ga ce lahiya, menene ma'anar wautar ƙauyawa? Yake cewa muna ribatar ƙauyancin ƙauyawa, in sun zo za su yi ta shiwa ma Annabi tambayoyi barkatai, mu abin da ba mu iyawa, sai muna ribatar amsoshin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba su. Su suna jin kwarjini su tambaya Annabi, amma ba kauye da ya zo kurum sai ta shiho tambaya takab, ba ruwa ne shi. Yake cewa muna ribata da in an samu baki daga ƙauye mukan ribaci tambayoyin da suke yi saboda kwarjini, suna jin kwarjinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine take cewa Annabi an jefa mishi kwarjini. Fa kharaja alaina Bilalun, muna bakin ƙofa muna jiran Annabi, nan take sai ga Bilal ya hito. Bilal ya huto. Fa qulna lahu, sai mun ka ce ma Bilal, sun ka ce ma Bilal, i'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa akhbirhu, ka tai wurin Annabi ya kai Bilal. Yanzu Bilal ya koma dan aike fa. Bilal mai daraja da kimarsa, wanda dan aljanna ne, Annabi ya ba da labarin shi cewa shi dan aljanna ne tun a nan duniya. Haka wata rana Annabi ya ce ma Bilal, ina jin tafiyar takalman ka gidan aljanna. Annabi na tambaye sa wace irin ibada yake yi. Kaga wannan ya tabbatar mun cewa Bilal dan aljanna ne, amma ga mata sun aike shi. Sun ka ce masa ka tai wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kai Bilal, fa akhbirhu anna imra'ataini, ka bashi labari da cewa akwai wasu mata guda biyu bilbabi, suna bakin ƙofa, kuma abin da ya kawo su tas'alanika, suna tambaye ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam, atujzi'u sadaqatu anhuma ala azwajihima, shin zai isa su ba da sadaka ga mazajensu? Su matan za su iya ba mazansu sadaka ko za su iya ba mazansu zakka na daga abin da Allah ya ba su? In mazan nasu talakawa ne, za su iya ba su sadaka? Wa ala aitamin fi hujurihima, da kuma marayu da suke ƙarƙashin su. Kana kula da marayi, ƙarƙashin ka yake, kuma shin kana iya bashi sadaka ko ka bashi bi ma'ana zakka, marayan da yake tare da kai yake ƙarƙashin ka, ko ka ba mazajen ku? Su mata suke wannan tambaya. Kenan sun tura Bilal da cewa ya tai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tai da wannan tambaya. Amma sai sun ka ce wala tukhbiruhu man nahnu, amma kaka ba su labarin mu su wane ne fa, kaka faɗa ma Annabi ko wane ne mu. Kenan an yi wani sirri. In ka zo wurin Annabi kurum ka zo ka ce mai ga wasu mata can biyu suna tambaya, amma kaka ce mai da wance da wance ce, kurum ka tai ka kai saƙon da mun ka aike ka. Shine ma'anar wala tukhbirhu man nahnu, kaka ba mu labarin, kaka ba shi labarin mu su wane ne. Fadakhala Bilalun ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasa'alahu. Bilal nan take ya shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya tambayi Annabi abin da ya kawo waɗannan matan. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Bilal, man huma, su wane ne matan? Magana ta tashi kenan. Su sun ce ka a waɗi, kuma ga Annabi ya tambaya. Eh, ka san ko dole a gabatar da abin da Annabi ya faɗi, ba magana su za a aiki da ita ba, saboda ana gabatar da magana Annabi akan magana kowa. Don haka wancan sharaɗi ya hwaɗi, wancan alkawali da aka yi, saboda an haɗu da fiyayyen halitta kuma shi ya tambaya, dole ya ba da amsa. Faƙala, sai yake cewa imra'atun min al-ansari wa Zainabu. Asiri ya tono. Sai Bilal ya ce Wata mace ce daga cikin mutanen Madina, wata mace ce mutumniyar Madina, 'yan Madina ce. Wa Zainabu, da Zainab. To Zainabobin yawa gare su. Shi ma Bilal yana da hikima, bai yi to kirikiri ya ce dai wance ce wanda wance ce ba, ya ce dai wata mace ce daga cikin mutanen Madina. Kaga dai ba a gane ta ko ya ce ma wata mace daga Yamai, wace ce? Kuma an ka ce ma wa Zainabu, da wata Zainab a nan Yamai, wace Zainabu? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ayyu zayani? Annabi shi kuma bai tsaya nan ba, sai ce wace Zainab kuma? Ayyu zayanibi hiya, wace Zainab ce ita wannan? Kenan ayyu zayanibi ana ce ma kenan Zainabobi, ana kiransu jam'i da Larabci a ce zayanibi, kenan zayanib. Kaga wannan wata ka'ida ce ta Larabci. Kana iya cewa zayanibi kana nuhin jam'i. Duk wani mai jin Larabci da zai ce ma kuskure ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, don haka maganar banza ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wace Zainab daga ciki? Qala, sai Annabi sai shi Bilal yake cewa imra'atu Abdullah, mata Abdullahi ibn Mas'ud, asiriyatun. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, ka ce musu lahuma ajrani, suna da lada guda biyu, suna da sakamako biyu. Ajarul qarabati, lada ta kusanci, ta kusanci in sun ka ba mazajensu, da kuma lada ta sadakar da sun ka ba da. Kenan yana so ya nuna cewa ya halatta mace ta ɗauki zakka ta ba mijinta in mijin bai da hali. Ya halatta mace ta ɗauki sadaka ta ba mijinta idan mijin yana mabukaci. Kuma ya mafi ta ɗauka ta ba wani, ya fi shi lada. Saboda mi? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa lahuma ajran, sakamako bi mutum zai samu, sakamakon zumunci da kuma sakamakon ladar da ya samu ta wannan alkhairin da ya yi, ta wannan zakar ko wannan sadakar da mutum ya ba da. Idan mace ta ɗauki sadaka ta ba mijinta, ko ta ɗauki zakka ta ba mijinta, sakamako biyu za ta samu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa lahuma ajrani, suna da sakamako biyu. Ajarul qarabati, lada ta kusanci. Kaga mace, matarka makusanci ka ce, matarka ƴan uwarka ce, matarka danginka ce. Shi yasa malamai suke cewa dangi ya kasu kashi uku, duk da cewa akwai waɗanda suke nuna cewa dangantaka dangi kashi biyu ne, dangi na uwa da dangi na uba. Nan ne dangantaka take, yanci dangantaka ta jini, dangin uwa da dangin uba. To amma kakan ƙara da kuma mata, dangi na mata, matarka ita ma danginka ce. Saboda wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lahuma ajrani, sai ce ajrul qarabati, kenan sakamako na kusanci tsakaninka da matarka, wa ajrus sadaqati, da kuma lada ta wannan sadakar da aka ɗauka aka ba mace. Kenan ka kumanta babin da muke yana nuna sada zumunci ko da kuma biyayya ga mahaifa. Kaga sada zumunci, mace ta ɗauki sadaka ta ba mijinta, ta ƙara wani samun lada kashi biyu, ladar sadaka da kuma ladar sada zumunci za ta samu. Kuma kaga wannan hadisan ko wannan hadisi in muka ɗauke shi, za mu ganin akwai fawa'id, akwai wasu abubuwa muka istinbati ƙarƙashin wannan hadisi. Yana nuna halaccin mace ta ba mijinta sadaka, yana nuna halaccin mace ta ba mijinta zakka, yana nuna halaccin mace ta nemi kuɗi, ta nemi dukiya. Saboda ya halatta mace ta yi kasuwanci, ya halatta mace ta yi saye da sayarwa. Idan ya zamanto cewa mace ta kiyaye cuɗanya da maza da kai kawo cikinsu, ko mace ta yi sana'a cikin gidanta, ko mace ta nemi kuɗi a cikin gida ta kiyaye mutuncinta, ya halatta. Kuma ya halatta mace ta yi dukiya, ya halatta mace ta yi kuɗi, ta yi mijinta ma kuɗi. Saboda an samo daga cikin matan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam suna da dukiya. An samo daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai masu dukiya. Ina ake samun dukiya? Ko a gade ta ko a same ta ta hanyar kasuwanci.
In mace za ta iya kiyaye mutunci, ta yi sana'a cikin gida, ya halatta. Ba a hana ma mata sana'a cikin gida. Akwai sana'o'i waɗanda ma mata ne cancanta a ce suna yin shi. In ba su sana'a, kaga ai wannan alaka da namiji da mace za su rinka samuwa. Akwai sana'o'in da mata ya kamata a ce suna yi wanda bai kamata ma a ce namiji na yin su ba. Akwai sana'ar da bai kamata a ce, yanzu irin wanduna da mata ke sawa, kaga namiji ya zo yana sai da wandunan maza mata, kaga akwai in dai ba namiji miji da zakuwa ya sai ma mata shi ba, kuma ya saye ya kaɗan ya kaɗan ya dawo, in ya yi girma kuma ya dawo. Kaga amma in ya su wasu ne, kaga mace sai ta zo ta diba me yi mata da irin abubuwan da mata ke sawa na jikinsu, rigunan nono da mata ke sawa. Kaga mata in suna wannan kasuwanci, kaga yahi yalwa, yahi zamantowa daidai da a ce namiji ne ke saida su. An gane ko? Yahi zamantowa zama kammala, mace ta zo da ƴan uwarta ta saye. Amma mace namiji ya zo yana sai da rigunan nonon mata, yana sai da kaza irin na mata, ka san dai abun babu daɗi ko? Babu daɗi, duk da kasuwanci ne amma babu daɗi. To akwai kasuwancin da mata ma ya yi cancanta a ce sun yi shi sama da namiji. Ya halatta mace ta yi kasuwanci in an kiyaye mutunci, an kiyaye shiga irin wadda musulunci ya ce a yi. Wannan kaga shari'a duka ta karantar da mu. Da aka ce mata su zamna cikin gida, da Allah ce wa qarna fi buyutikunna, ku zamna cikin gidanku shefi alkhairi. Zaki yin sana'a cikin gida. Akwai sana'o'i, ba dole ba sai an tai shago, ba dole sai an tai kasuwa ba. Akwai sana'o'in da za ku iya yi cikin gidajenku, mutane kuma su rinka zakuwa, ƴan uwanku mata na sayi, ko a rinka turo yara suna zauwa suna sayi cikin gida. Ba a hana ma mata ba, ba a hana musu ba. Kuma mata ma ba a hana musu hita ba. Mace in larura ta kama za ta hita, za ta iya hita. Domin da ka san yan shekarun baya ake ba da labarin wani dan uwa da ya je neman aure, yake cewa a wai an zo hira ne, yake ba yarinyar da ya je ne abin da neman auren ta labari, ya ce kya san dai musulunci ya ce mace wuri uku ne take hita, hitan mace duk haramun ne in ba wuri uku ba. Na farko shine in ta hito daga cikin ciki, daga cikin cikin mahaifiyarta, shine hita ta farko. Hita ta biyu, in an ɗauko ta daga gidansu za a kawo ta gidan armenta. Hita ta uku, in ta mutu za a kai ta makabarta. To kaga wannan daga nan ya rushe da armen nan, ina ji ba za ta yarda ba. To kaga wannan kitabun ra'asi ne, kwakwalwar shi ce ta bashi haka. Eh, jahilci ne, wai saboda zahi kaga ya kashe makai ne abin nan kasuwa. Ba a ce mace, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suna hita, mata na zuwa ma masallaci. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sallolin da ake khamsu salawat duk tare da mata ake yi. Abin da ake so ka kiyaye mutunci, mace ta kiyaye shiga ta kirki, shigar da musulunci ya ce mace ta yi. In mace ta yi shi, to ya halatta mace ta yi kasuwanci. Kuma kenan ya halatta kuma mace ta je ta yi tambaya, kuma ya halatta mace ta je ta nemi ilimi. Kaga ga su mazan su sai suka ba su dama su ta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam su tambaye su. Kuma ya halatta mace ta yi magana da wani namiji da ba maharaminta ba, idan magana ce wadda ta shayi abubuwan da musulunci ya umarni, saboda gashi sun ga Bilal kuma suka tura shi ya je yayi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan tambaya. Na'am.
وعن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه في حديثه الطويل في قصة هرقل أن هرقل قال لأبي سفيان: فماذا يأمركم به؟ يعني النبي صلى الله عليه وسلم. قال: قلت: يقول: اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم، ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. متفق عليه.
وعن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه في حديثه الطويل في قصة هرقل. حديثي دقى أبو سفيان شيني صخر ابن حرب رضي الله عنه، shine Abu Sufyan. Wannan hadisi shina ba da shi ne tunda mun san da cewa Abu Sufyan ya musulunta ne lokacin da aka yi fatahu Makka, lokacin da aka buɗa Makka, Makka ta shigo ƙarƙashin daula islamiyya, lokacin da Makka ta zamanto ƙarƙashin musulunci, ta hita daga hannun su Abu Jahil, mayya-mayyan kafirai.
Lokacin nan ne Abu Sufyan ya musulunta. Amma da yana ɗaya daga cikin masu takura ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana ɗaya daga cikin gumaguman arna, gumaguman kafirai waɗanda suka cutar da Annabi kuma suka ba da umarnin a kashe Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ya musulunta ne saboda hikimar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya yi hikima wajen musuluntarsa. Annabi mutum ne mai hikima, mutum ne mai daɗin magana, kuma mutum ne mai dubara. Lokacin da aka zo daga Madina za a yi fatahu Makka, za a buɗe Makka, Makka za ta dawo ƙarƙashin daula ta musulunci. Su Abu Sufyan su ne manya-manyan kafirai da suka yi saura. Sauran duk an kashe su, kuma ba su iya yin hito na hito da Annabi, saboda musulunci ya samu izza, ƙarfi, za a iya murƙushe su, a kashe su, a turbuɗe su ma cikin garin Makka. Da aka zo ana ja al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, gumagumai na kafirai duka sai sun ga shige cikin gidaje, suna jin kalmar shahada, suna jin kabbara ta musulmai, ta sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta rikita garin Makka gaba ɗaya. Sai suka yi ta rugawa, suka yi ta shigewa. Annabi sai ya ba da shela, Annabi ke cewa kakku taɓa mata da ƙananan yara, kuma sannan duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Kaji wata hikima da Annabi ya yi: duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Lokacin fa Abu Sufyan ba musulmi ne ba, kafiri ne, kuma yana son ya kashe Annabi. Amma wata hikima ce, Annabi ya ce duk kaga wanda ya shiga gidanka an ka ce ya tsira, kai ai kai ne shugaban macirata kenan, kai kowa tsira kenan. Kuma yana lokaci yana kafiri, mutane sun ga ta shiga gidan Abu Sufyan. Sai Abu Sufyan yake cewa yanzu ina da wata daraja, ina da wata kima, duk irin taɓargazar da na yi, kuma a ce wanda ya shiga gidana yana tsira. Kai, dama musuluncin ana ƙin shi ne ba dan wai ba gaskiya ne ba, ana ƙin shi ne saboda ƙin gaskiya, saboda inna wajadna alaihi aba'ana, mun iska uwayenmu na yi, ba mu iya bari, kuma abin kumiya ne mu bari. Kaji abin da dama ba dan gaskiya ne ba, saboda tsoro ne ka a ce sun bar addinin su na kakanni. To ya ce kuma yanzu ya samu ɗaukaka har a ce wanda ya shiga gidan shi ya tsira. Da nan ya ga kai, wannan addini ya kamata ya shige shi, kurum sai shiga addinin musulunci, ya furta kalmar shahada. Saboda kaga hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba Annabi bai ce ko kama Abu Sufyan ba, wanda ya kashe Abu Sufyan yana da lada iri kaza, na mai alƙawarin aljanna. Kaga ai lokacin ba magana musulunta, sai magana tserewa, kuma za a horauto shi, saboda in Annabi ba da umarni da gudu, wanda an kai ma alƙawarin aljanna ce wanda ya kashe mutum, ai kaga Abu Sufyan ya halaka. To amma saboda hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shine yake cewa Abu Sufyan shine Sakhr ibn Harbin. Sakhr, kaga an ce Sakhr shine wani kututturen duci, ibn Harb kuma dan yaƙi. Kasan su Larabawa sunaye ne suke tasawa barkatai, sai kai tashin wani suna tun daga ka'idar sa suna, tun da galibi akwai masu tambaya shi suna in dai bai da mummunan ma'ana, to ya halatta mutum ya sa kai ne. An gane ko? Ya halatta mutum ya sa. Kana in ka dubi sunan wasu sahabbai, abin sai ka ji an ce dan yaƙi, jikan yaƙi, dan duci, dan akuya, duk kana samu daga cikin sunayen sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To ya halatta wajen sa suna, dama abin da ba a so ka sa suna wanda ya kamance ne da suna arna. Na ɗai, suna irin na arna haramun ne ka sa ɗanka, da sunan da ke da mummunan ma'ana. Amma in mikuran ga kaga dama ka samu ɗanka suna, ba a cewa haramun ne, ba ka cewa haramun ne. Duk sunan da ka ga dama ka samu ɗanka ba a haramta shi, sai dai ya zamanto sunan bai yi kamanceceniya da arna ba, da sunayen arna, kuma bai da mummunan ma'ana. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo iska wasu sahabbai suna da sunaye masu ma'ana, mummunan ma'ana. A ce mutum Huzun, bakin ciki, sai Annabi ya ce Sahal, a'a, an sake ma suna, an sanya ma suna kaza, kamar bakin ciki ko wuta. Kaga wannan suna ne da yake da ma'ana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta sake masa sahabbai. Amma sunan da yake da bai da wata mummunan ma'ana, Annabi ya ta barin sahabban su da mutanen su da sunayen su. To shi Abi Sufyan yake ba da labari a cikin hadisi, fi hadisihi tawil, a cikin dogon hadisin nan, fi qissati Hirqal, a cikin hadisin kissa Hirqal. Akwai hadisi dogo wanda aka ba da labarin Wata tahiya da su Abu Sufyan suka yi, sun hito daga fatauci daga ƙasar Sham, sun haɗu da Hirkal tare da mutanensa. Shugaba ne daga cikin shugaban ƙasar Rum, shi Hirkal. To lokacin da ya haɗu da su, su Larabawa ne, shi ba Balarabi ba ne ba shi Hirkal. Yanzu da aka haɗe a wannan wuri, sai yake ganin ai ga fata kenan sun zo daga Makka, kuma yana jin labarin cewa ga wani mutum can ya bayyana yana da'awar cewa shi annabi ne. Sai ya ce bare ya tambayo, sai ya tambaya yake cewa ya ku taron Ƙurashawa, taron Larabawa, wane ne daga cikinku wanda yake da kusanci da wannan mutumin da ya hito yana cewa shi annabi ne? Sai Abu Sufyan ya ce ana. Abu Sufyan ya ce ni ina da kusanci da shi. Sai Hirkal ya ce Abu Sufyan ya kusanto wuri ne, zai yi mai tambayoyi dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda dama ta samu da zai ya ji labari ko yana jin labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ba zai tambaya. Sai ya ce ma Abu Sufyan amman ya taho tare da makusanta ne, shi ma su taho tare da manya-manyan shugabanni da annan kewaye da su. To shine sai a cikin wannan sai yake cewa qala li Abi Sufyan, sai shi Hirqal yake ce ma Abu Sufyan, fama za ya amurkum bihi, shi wannan annabi me yake umartar ku da shi? Kenan Hirqal na ma Abu Sufyan tambaya, amma hadisin dogo ne, an gunce shi ne. Yana tambaya, ya'ani nabi sallallahu alaihi wasallam, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Abu Sufyan yake cewa qultu, sai ni ce, yaqulu, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartar mu yana cewa u'budullaha wahdahu, ku bauta ma Allah shi kadai. U'budullaha wahdahu, ku bauta ma Allah shi kadai. Gumakan da muke bauta ma bai cancanta a bauta musu ba, Allah ɗaya cancanta a bauta ma. Wala tushriku bihi shay'a, kar ku hada Allah da kowa, ba a hada Allah da wani. Watruku ma yaqulu aba'ukum, kuma sannan ku bar duk abin da uwayenku ke faɗi na tsafe-tsafe, na ƙarya, na shirka, duk abin da watruku, ku watsar da ma yaqulu aba'ukum, abin da uwayenku ke faɗi na ƙaryace-ƙaryace, na ƙiyayya da juna da kuke yi. Wa ya'muruna, Abu Sufyan yake cewa kuma yana umartan mu bis salati, yana umartan mu da yin sallah, was-sidiqi, kuma yana umartan mu da yin gaskiya. In za mu magana mu tabbatar da abin da ya to bakin mu shine daidai, gaskiya gaskiya ce. Wal afafi, kuma yana umartan mu da kamewa daga zina, yana umartan mu da kame kanmu kada mu yi zina. Sannan wasilati, kuma yana umartan mu da sada zumunci, ma'ana wasilatul arham, yana umartan mu da sada zumunci. Haka Abu Sufyan ya ta zana irin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗi. Yake cewa wallahi, a cikin hadisin yake cewa wallahi na so in yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Yace ba dan cikin tarihi na ba a ba da labarin cewa Abu Sufyan ya taɓa yin ƙarya wata rana, ya ce wallahi da na yi ma Annabi ƙarya. Lokacin bai musulunta ne ba, ba musulmi ne ba. Sai da kuma shi ma Hirkal sai da ya yi dubara, ya ce shi Abu Sufyan ya zo da 'yan uwansa makusantansa da suke tahiya tare da shi, su ma su zo su zamna. Sannan ya je homa Abu Sufyan waɗannan tambayoyi, duk abin da ya sani game da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai da na faɗi. Kuma nan ba dama yayi ƙarya. Yace ina zargi a tugume ni cikin rayuwata na taɓa ƙarya. Yau kai ƙarya nawa kai? Ba su girgwa ko? Lokacin bai musulunta ba, lokacin bai musulunta ba. Ai haka ɗaya daga cikin sahabbai suke cewa mu ba mu san ɗiya na zina ba ko a jahilci, a jahiliya zina bayi ne an ka sani da ita, haka suke faɗa a jahiliya. To kaga shi ma Abu Sufyan yake cewa wallahi ba dan a tugume ni na taba ƙarya cikin tarihi na ba, da na yi ma Annabi ƙarya. Lokacin yana ƙiyayya da Annabi ne fa, kamar kai ne mutumin da kuke ƙiyayya ba kwa ga maciji, wani na neman wani ya sabbatar da shi, aka nemo ka aka ce a tambaye ka dangane da alkhairin wani, yaya za ka yi? Suna ƙiyayya da Annabi ne kuma bai musulunta ba wannan lokaci. Amma cewa wallahi ba dan a taɓa tugumata da tarihin rayuwata na taɓa ƙarya ma, na so in yi ma Annabi ƙarya, amma ce ina gudun a zarge ni na taɓa ƙarya cikin rayuwata. Bai yi ƙarya ba.
Ya ce wuri guda ne na samu dama da na soko wata magana mai harshen damu. Da aka tambaye shi shin yaya, tunda ya tambaye tambayoyi, ba waɗannan tambayoyi da ya tsaya ba, dogon hadisi ne, ya tambaye shi dangane da masu shiga musulunci, shin in sun shiga suna hita? Ya ce wallahi bai taɓa ganin mutanen da ke da tsaurin rai ba, duk wanda shiga addinin nan bai hita. Kuma sannan mabiyanai talakawa ne ko masu kuɗi? Ya ce talakawa su sun kai yawa cikin mabiyanai. Ya ce shin yaya yake dangane da alkawali? Ya ce mutum ne mai alkawali, bal kahin ma ya yi iddi'a'in annabtaka shi muke ba amana, shi muke ba ajiya kuɗi, shi muke ba ajiya ta amana saboda gaskiyarsa. Ya ce amma yanzu mun yi alkawali da shi na yaƙi, mun tsaye da yaƙi da shi, amma ba mu sani ba shin zai cika alkawalin ko kuma na huttakan mu zai yi. Ya ce nan ne ɗaya na samu magana da na soka, wadda na samu abin da zan faɗi, wai tana yiwa annabi shi muna huce su. Ya ce nan ɗaya na samu abin da na soko ma annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba. To kaga nan a nan a mahallu shahid, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da Hirkal ke yake, Abu Sufyan yake faɗa ma Hirkal, yana umartar su da yin gaskiya, yana umartar su da kamewa, wasilatu, kuma yana umartar su da sada zumunci. Haka abin da musulunci ya umarni akai kenan. Muttafaqun alaihi, hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim. Na'am.
وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله
صلى الله عليه وسلم:
إنكم ستفتحون أرضا يذكر فيها القيراط. وفي رواية: ستفتحون مصر وهي أرض يسمى فيها القيراط، فاستوصوا بأهلها خيرا فإن لهم ذمة ورحمة. وفي رواية: فإذا افتتحتموها فأحسنوا إلى أهلها فإن لهم ذمة ورحمة، أو قال: ذمة وصهرا. رواه مسلم. قال العلماء: الرحم التي لهم كون هاجر أم إسماعيل رضي الله صلى الله عليه وسلم منهم، والصهر كون مارية أم إبراهيم بن رسول الله صلى الله عليه وسلم منهم.
نعم. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال، hadisi daga Abu Dharr, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yana cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: innakum sataftahuna ardan, lalle ku za ku buɗe wata ƙasa, yuzkaru fiha alqiratu, a cikin wannan ƙasar ana ambatan qirat, ana ambatan qirat a cikin wannan ƙasar. Kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba labari ne ga sahabbansa da cewa lalle sataftahuna ardan, za ku buɗe wata ƙasa, bi ma'ana akwai wata daula, akwai wata ƙasa babba da za ku buɗe ta, musulunci zai samu nasara a buɗe ta ta kasance ƙarƙashin musulunci. Yuzkaru fiha alqirat, a cikin wannan ƙasa ana ambatan qirat, ana ambatan wasu kuɗi a cikin wannan ƙasa, ana ambatan wani abu da ake kira qirat, ma'ana kuɗi ne kenan, kuɗin da suke kashewa ne, shine abin da ake ambato a cikin wannan, kamar ka ce sefa ko ka ce dolar. Nan ƙasanmu sai ana cancan ana ambaton sefa, faran sefa, sauran wasu ƙasashe ana ambaton euro, wasu ƙasashe ana ambaton dolar, wasu ƙasashe ana ambaton riyal. To ita wannan ƙasa ana ambaton qirat a cikin wannan ƙasa. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sataftahuna Misra. Kaga wannan ƙasa, sai annabi ya faɗi zahirin ma ƙasar, annabi ce da sannu za ku buɗe Misira, ƙasar Misira za ta komo cikin musulunci. Wa hiya ardun, lalle ita Misiran nan ƙasa ce, yusamma fiha alqiratu, a cikin wannan ƙasa ana ambaton kuɗin da suke da ana kiran su qirat. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa fastausu bi ahliha, ku yi ma junanku wasici ga mutanen wannan ƙasa, khairan, wasici na alkhairi. Kenan in kun buɗe wannan ƙasa, ku yi ma junanku, ku sahabbaina, ga waɗannan mutanen da ke cikin wannan ƙasa, ku yi mata wasici na alkhairi, kar ku muzanta ma mutanen ƙasa.
Kakku muzanta musu, kakku walakantar da su, ma'ana ku yi ma junanku wasu yici, ma'ana ku haɗa ma junanku, ya ku yan uwa, in mun buɗe wannan ƙasa mu kyautata ma mutanen wannan ƙasa, kan mu muzanta musu. Abinda annabi yake so ya faɗa musu kenan. Dalilin haka sai annabi ce fa inna lahum dhimma, saboda mutanen Misiran nan mutane ne masu alƙawali, wa rahima, kuma mutane ne masu sada zumunci. Don haka ku yi wasu cin alkhairi gare su, suna da alkawali kuma suna da zumunci, mutane ne masu sada zumunci wasu wasu. Wai kaga dalilin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kyautata ma waɗannan mutanen ƙasa, saboda alkawalin da suke da da kuma zumuncin da suke ƙoƙari wa juna, suna sada zumunci, ko muna da zumunci da su. Kaga musulunci fa ya yarda da kyautata ma juna saboda wani dalili. Mutum yana da wasu siffofi da wasu halayya, to ko da ya yi abin da yake na taɓargaza, ko da ya yi abin da bai dace ba, ka tuno alkhairin shi baya. Suke cewa babu mai manta alkhairi sai butulu. Kaka zamanto kana tare da mutum yana yi ma alkhairi, yana ma alkhairi, wata ran shi wani abu wanda ba daidai ba, sai ka manta duk alkhairin da ya baya. In kai haka baka kyauta ba, in kai haka baka kyauta ba. Musulunci ya yarda ana taimaka mu, shi yasa mun karanta babi baya, babin da ke magana kan ceto. Zaka iya ceton dan uwanka, kana ba cin hanci ba, kana da dama a wata ma'aikata, ga dan uwanka yana da nema, yana son ya samu aiki wannan wuri, kana iya amsa takardunsa ka agaza mata, ka cece shi ya samu wannan aiki. Abinda ba a so, abinda mutum bai iya ba ko bai sani ba, ka yi mai cin hanci ko shi zamanto ka sa abinda mutum bai iya ba. Mutunan da an mushe karantarwa ce aiki ne, ka kai shi cikin aikin likita, ai kaga zai halaka mutane ko, saboda ba aiki ne ba, bai sani ba. To musulunci ya yarda da kyautatawa saboda wani dalili. To shine nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun san dalilin da yasa Annabi ce a kyautata musu, kuma Annabi ya masa habbansa wusuci na alkhairi, su yi ma juna wusuci na alkhairi ga 'yan ƙasar. Sai Annabi ce mutane ne masu alkawari kuma mutane ne masu zumunci. Dalilin haka ne kurum, ba wai dan sun musulunta ba kadai, a'a, saboda suna da wani aikin alkhairi wanda musulunci ya tabbatar da shi. Mutum ne yana aikin alkhairi ga wuri, sai aka yi katari yayi wani kuskure, abin da ba daidai ba, kan mu ce bari mu kore shi, mu manta da alkhairin da ya yi baya. A'a, mu ba shi uzuri, jarabta ce daga Allah. To galibi daga cikin al'umma ba mu la'akari da haka. Kana da yaro shekara 20 kuna tare yana ma aiki, yanzu wata rana sai wani kuskure, kanka ce bari in kore shi, daga yau wani ba ni ba shi, saboda mi ya yi mini kaza. A'a, ka ba shi uzuri, saboda ga yayi alkhairai baya da yayi, sai ka tuno da alkhairan da yayi. To shine malaki cewa wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya Annabi ce fa iza ftatahtumuha, idan kuka samu buɗe wannan ƙasar, fa ahsinu ila ahliha, ku kyautata ga mutanen ƙasar Misra in kun ga buɗa ta. Fa inna lahum zimmatan, saboda suna da alƙawali, wa rahiman, kuma suna sada zumunci. Aw qala zimmatan, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna da alƙawali, wa sihiran, kuma suna da sarakuta, muna da sarakuta da su, akwai sarakuta tsakaninmu, akwai sarakuta. Wa sihiran shine sarakuta, muna da dangantaka da su ta sarakuta, mun armo sun armo. Kaga shi ma wannan dalili ne da ke sa a sauƙaƙa, a sauƙaƙa. Kaga wani yana da dangantaka da kai, kana iya sauƙaƙa mai cikin lamurra saboda dangantaka. An gane ko? Mutum ne kana hukunci sai an ka kamo wani danginka, za ka yi dan sassabta mai, za ka yi dan sassabta mai, saboda mi? Saboda dangantaka. An gane ko? Wannan duk musulunci ya yarda. Abinda ba a so rashin gaskiya da munahuci shine ba a so, da rashin adalci. A musulunci ya yarda a sassabta saboda wani dalili. Shine ke cewa suna da amana, mutane ne masu alkawali, kuma mutane ne da akwai dangantaka. Rawahu Muslim, wannan hadisi da Imam Muslim ya fitar. Qala ulama, malumai suke cewa arrahimul lati lahum, dangantakar da ke gare su, malumai suke cewa kaunu Hajara ummi Isma'il, kasancewar Hajara uwar Annabi Isma'il sallallahu alaihi wasallam minhum, tana daga cikin su. Hajara Ba Masar ya ci, ‘yan Misira ce Hajara, uwa Annabi Ismail. Kuma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin zuriya Annabi Ismail. Kina akwai dangantaka har yanzu, Annabi na da dangantaka da mutanen Misira saboda kakannin shi na can ne. Sai ya ce wasihiru, shi kuma sarakutar da an gace kaunu Mariyatu, Mariya, kaunu Mariyata ummi Ibrahim ibn Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minhum, kasancewar Mariya matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwar ɗansa Ibrahim, tana daga cikin mutanen Misra. Kaga Annabi na da sarakuta da su mutanen Misra, Annabi na da sarakuta da su saboda ya aure Mariya, Mariya wata sadakarsa, kuma ta aihon masa da dan Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibrahim. Ita Mariya daga cikin mutanen Misra take. Kaga Annabi na da sarakuta da su, kuma yana da dangantaka daga Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim daga ƙasar Misra. Wannan shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku yi wasuci ga waɗannan mutanen na ƙasar Misra. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت هذه الآية وأنذر عشيرتك الأقربين، دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا فاجتمعوا، فعم وخص، وقال: يا بني عبد شمس، يا بني كعب بن لؤي، أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني مرة بن كعب، أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني عبد مناف، أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني هاشم، أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني عبد المطلب، أنقذوا أنفسكم من النار. يا فاطمة، أنقذي نفسك من النار، فإني لا أملك لكم من الله شيئا غير أن لكم رحما سأبلها ببلالها. رواه مسلم. ببلالها.
نعم.
ببلالها، وهو بفتح الباء
الثانية.
الثانية وكسرها، والبلاد والبلال الماء. ومعنى الحديث سأصلها شبه قطيعتها بالحرارة تطفأ بالماء، وهذه تبرد بالصلة.
Na'am. Ga lokaci na tahiya, mu kare shi a gurguje. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisi daga Abu Huraira, yardar Allah ta kara tabbata a gare shi, yake cewa lamma nazalat hadhihi al-aya, yayin da Allah ya saukar da wannan aya, wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi yan uwanka makusanta. Anzir, ka gargaɗi yan uwanka ya kai ma'aikin Allah, al-aqrabin, waɗanda suke makusantanka, ka yi musu wa'azi. Aya da take cikin Suratul Shu'ara. Da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Quraishan, Annabi sai ya kira dukkanin Quraishawa ƴan uwansa, Annabi ya kira su. Fajtama'u, sai suka taru. Annabi da ya kira su sun taru. Dama Annabi in ya kira ana amsa, saboda lokacin an san mai gaskiya ne, sun yarda da shi, ba abin da zai faɗa wanda ba su gaskanta ba. Fajtama'u, dukkan sun ga taru. Fa'amma wa khassa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi na gaba ɗai, wa khassa, kuma Annabi ya keɓance wasu da wa'azi. Ma'ana Annabi ya ce, ya ku taron Ƙuraishawa, ku ji tsoron Allah, Allah ya aiko ni, ni annabin Allah ne. Shine ma'anar fa'amma, Annabi duk ya game su. Ma'ana Annabi ya yi kira na gaba ɗaya na kowa da kowa da kenan, shine fa'amma. Wa khassa, kuma Annabi sai ya kira wasu daban, ya kira zuriyar wani, ya kira wani da zuriyarsa, ya kira wani da zuriyarsa, shine fa khassa. Kamar in ce ya ku taron waɗanda ke nan cikin masallaci, ku yi kaza, kuma daga baya sai in kira wani in ce ya wani, shine fa'amma wa khassa. Annabi ya game kiran gaba ɗaya daga cikin mutanen da ya kira na Qurayshawa, wa khassa, kuma ya keɓance wasu, ba wai ya keɓance su gihi ba, a'a, ya keɓance wasu da sunansu ta hanyar kira. Ya kira ya ce ya ku ɗiyan wani, ya ku ɗiyan wani, shine ma'anar fa khassa wa khassa. Wa qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira ya ce ya bani Abdushams, ya ku zuriya Abdushams, yan gidan Abdushams, ya bani Ka'ab, Ya ku ɗiyan Ka'ab ibn Lu'ay, anqidhu anfusakum minan nar. Annabi ce ku kare kanku, ku tsamar da kanku daga shiga wuta. Annabi ya sake shela, ya bani Murrata, ya ku zuriya Murrata ibn Ka'ab, anqidhu anfusakum minan nar, ku kare kanku, ku tsamar da kanku daga shiga wuta. Ya bani Abdi Manaf, ya ku ɗiyan Abdi Manaf, anqidhu anfusakum minan nar. Kaga wannan shine khassa, annabi ya keɓanta wasu mutane yana kiran sunayensu, amma bayan ya kira gaba ɗai mutane na Qurayshawa gaba ɗayan, sai shiga keɓanta wasu. Sai annabi ya ci gaba da cewa ya bani Hashimin, ya ku zuriya Hashim, anqidhu anfusakum, ku kare kanku, ku tsamar da kanku minan nar, daga shiga wuta. Ya bani Abdul Muttalib, ya ku ɗiyan Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum minan nar, ku kare kanku daga shiga wuta. Sai annabi ya zo kira, ya Fatimatu, ya ke Fatima, ya ke Fatima, anqidhi, ki tsamar da kanki, anqidhi nafsaki, ki tsamar da kanki minan nari, daga shiga wuta. Fa inni la amliku lakum min Allah shay'a, wallahi ni bana iya amfanar da ku komi wurin Allah, bana iya amfanar da ku komi. Kaga ƙarshe sai annabi ya zo da diyarsa wadda ya ƙauna. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙaunar Fatima cikin diyansa, saboda ita ma dai ce ta yi saura. Kuma suke cewa in kaga tahiyar Fatima kaga tahiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ke tahiyarsa. Annabi sai da ya kira ta ce ya ke Fatima, ki roƙe ni abin da kike so cikin dukiyata in baki tun ina raye, wallahi ba ni iya mallaka miki komi wajen Allah. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, bale kai da zaka ce shi ka annabi ne. To ga da an ce mai haka nan, masu iddia'in shikantaka sharifai masu cewa su dangin annabi ne, to ga diyarsa ma annabi ya ce ki tsamar da kanki daga shiga wuta, balle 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 shika ita kanka. In ma shikan ne da gaske ne ma haka ne, to ita kanka mi zai unhwana ma dan kana shika annabi? Eh, amma doka shika annabi ne. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda bai aikin ƙwarai ba, dangantaka shi ba ta amfanin mutum wurin Allah in baka bi Allah ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi ba na iya amfanar da ku komi wurin Allah, ghaira anna lakum rahiman, sai dai ku kuna da dangantaka da ni, muna da dangantaka. Sai annabi ce sa'abulluha bi bilaliha, zan jika ta da ruwan da ake jika ta. Shine ma'anar sa'abulluha bi bilaliha. Kinaya ce annabi, bi ma'ana zan sadar da zumunci da abin da ake sadar da shi, zan zo in sada zumuntar da muke da shi da ku. Shine ma'anar sa'abulluha, zan jika wannan dangantaka bi bilaliha, da ruwan jika su. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ke kenan, dan mutum na kahiri ba shi zai hana baka da dangantaka da shi ba. Dan yan uwanka na mushrikai ko kafirai ko yan bid'a, akwai dangantaka, akwai dangantaka da zaka iya sada zumuncinka da su, ba dan suna kafirai ba. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai sada zumuncin su ga gare su. Wannan jarabawa ce daga Allah. Allah sai ya jarabci dan adam, ka iske mutum yana bin sunna 100% amma sai a samu mahaifi ne kasurgumin dan bid'a ne. Ka samu daga cikin yan uwanka akwai mushrikai masu tsayi masu buri, yan uwanka dangin kafa. Allah shine yukhrijul hayya min al-mayyit, Allah shi ke fitar da raye daga matacce, wa yukhrijul mayyita min al-hayy, kuma ya fitar da matacce daga raye. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam an samu daga cikin yan uwansa waɗanda ba su musulunta ba, har an shi da yake ƙauna yanda ya kare shi bai musulunta ba ya bar duniya. Don haka waɗanda suke ta kawo ƙara da iya jarrabawar da suke ta samu, ina samun takardu galibi daga yawa daga waɗanda suke neman addu'a da jarrabawa da wasu da suke faɗawa cikin matsaloli. Mu rinka Allah maɗaukin sarki bai barin bawa babu jarrabawa har abada. Ɗan adam ba zai taɓa zama babu jarraba cikin rayuwarsa ba. Duk wanda kake gani duniya wallahi akwai jarrabawa da take sha mishi kai. Babu wanda za ka samu duniya ya ce ma 100% daidai shike, sai dai in ba ɗan adam ba ne. Amma kowa da matsalar da ta sha mishi kai, kowa da jarrabawarsa, kowa da irin tashi jarrabawa. Yadda kake ganin kai ka samu jarrabawa tsakanin matarka, Sai kaga wani shi kuma yana nan yana wasa da matar shi, akwai soyayya, amma kuma wajen 'ya'ya ne akwai jarrabawa, wani wajen iyayen shi, wani wajen ɗiya ne, wajen wani kasuwanci ne, wajen makwabtan shi, wani rashin lahiya. Kowa da irin jarrabawa da Allah maɗaukin sarki zai masa. Kowane ne, ko da talaka ne kai. Eh, ina ce ko talaka, ban ce mai kuɗi ba ko? To ko da mai kuɗi ne kai, ko da mai mulki ne kai, ka san haka muka ɗauka cewa su masu mulki da masu kuɗi sun yi kowa jin daɗi. Wallahi ba haka ne ba. Kuɗi da kuka gani, wallahi fitina ce. Kama zamna baka da kuɗin, wallahi ka yi samun natsuwa da kwanciyar hankali cikin rayuwarka. Kuma hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mafi yan wuta, mafi yawancin yan wuta masu kuɗi ne. Mafi yawancin yan wuta daga masu mulki sai masu kuɗi, su ne mafi yawancin waɗanda za su shiga wuta. Annabi ya ce mafi yawancin 'yan aljanna talakawa ne da miskinai. Wallahi kuɗi ba ga kowa suke alkhairi ba, kuma ka rasa su ma wallahi ka yi samun natsuwa da jin daɗi cikin rayuwa. Da muke ganin masu kuɗi suna ganin nesa ne, suke cewa ganin kice ake marogo. Wallahi galibi masu kuɗi ba cikin kwanciyar hankali suke ba. Masu mulki, musamman ma wanga lokaci da muke ciki, mai mulki ma ka zamna da mulkin ma wani tashin hankali ne. Yaro ƙarami ya zo ya zage ka, ba ka iya hitowa ga hili sai da jami'an tsaro. Amma nan zan iya kwantawa saman ƙofar gidana in kwana ina kwanci, hankali na bai tashi. Zan iya biyowa in wuce gaban kowa, wani ma bai san na wuce ba. Amma wani mai kuɗi yana wucewa wani zai zage shi, wani sai ya sa jami'an tsaro shi wuce. Kaga ba kwanciya hankali. Amma mu ɗan adam, in Allah ya bashi kuɗi sai a ce an karrama shi. Wa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wai in mutum ya samu kuɗi sai a ce Allah ya karrama shi. Wallahi samun kuɗi ba shi ke nuna cewa Allah ya karrama ka ba. Kuma wallahi babu kwanciyar hankali. Ba duk mai kuɗi zaka samu yana cikin kwanciyar hankali ba. Ko da mai bin Allah ne fa, ko da ya samu kuɗin shi ta hanyar Allah, ko da yana kashe kuɗin shi ta hanyar Allah, wallahi babu kwanciyar hankali sosai. Saboda in ma mutum salihi ne, yana tunanin wane bai da, wane ya kwanta da yunwa, ya hidda haƙƙin Allah, ya yi abin da ya kamata ya dace, wannan zai hana mishi samun natsuwa cikin kansa. Bari maganar mutumin banza. Suke ba da labarin wani bawan Allah ne da Allah ya ba dukiya, ga bayi ga masu hidima, amma duk lokacin da ya zo wurin kwana ba zai iya yin kwana ba sai ya sha maganin da zai kashe mai jiki ya kwana. Zai kai safe yana so ya rumtsa da idanu ne, amma wallahi bai kwana, sai ya sha ƙwayoyi yake kwana. Ga kuɗi kuma ga masu gadi. Yana bisa gida ne, in dare ya yi ya gasa kwana, zai hito yana yawo cikin gida tsakiyar saman ɗaki ne, sai yana cinkan mai gadi ne da bai kamata shi kwana ba, amma sai shiga mai gadi nan da ice ga hannu ya kwana. In ya leko sai shiga menene wajen daɗin rayuwarka, ga dukiya Allah ya bani, amma ga wani can da yake ni ke biya ne, amma shi ma bai kamata shi kwana ba saboda na ɗauke shi don shi gadi na, amma shi ke kwana. Amma ni da ake gadi, ni da ni tara waɗannan maƙudan kuɗi, amma na kasa yin kwana. Abin na bashi mamaki. Kullum sai shiga mai gadi na kwana, shi ya kasa kwana. Sai ya yi tunani, ya ce wai ko kuɗi ne suka hana mai, suka tada mai hankali. Yanzu wata rana sai ya kwaso kuɗi masu yawa, ya zo ya kama mai gadi, ya ce mai gadi ga jari na baka. Aka ba mai gadi miluka. Mai gida ya haye gida nai. Yanzu ana nan ana nan cikin dare, sai mai dukiya mai kuɗi sai ya leko, a'a, sai ya ga kai ka wanda yake yi shi jiya, yau ga mai gadi shi ma cikin gida, shi nan shi ya kasa kwana. Eh, sai ana yi sai ya zo yana tambayar mai gadi, ya ce jiya na ga ba kai kwana ba, kana ta kai kawo lahiya? Ya ce a'a, kaga an kai. Ya ce ai da na ga in na leko kana kwana, amma shi na ka kasa kwana. Sai ce wallahi bari in haɗa ma gaskiya Alhaji, kuɗin nan ne da ka bani sun kana mini kwana. Ina ta kasawa in kwashi, mizan yi in yi kaza, in turbude su, in kai su ina, mizan saye, mizan saye. To shine Allah yake cewa wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Dan adam in bai samu kuɗi ba sai ce Allah ya walakantar da shi ne. Allah ce kalla, Ba wai dan ka samu kuɗi bane Allah ke nuna cewa yana son ka, ko dan bai baka ba Allah ya ce ya walakantar da kai. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, ko Allah yake cewa innama amwalukum wa auladukum fitna, dukiya fitina ce. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Nan za mu dakata. Abinda muka karanta na daidai Allah shi amfane mu da shi, na muka kuskure Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.